Da karatu a cikin littafin Askari, a cikin littafin Riyadus Salihin. Yau muna Juma'a ta 19 ga watan Rabi'u Sani na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 na shekara ta 2023. Allah ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin. Yau za mu tashi hadisin Abi Hubayb radiyallahu anhu. Zan karanta cikin inda ya cira cin hadisi. So, babu Abu Hubayb cikin wannan. An Abdullahi ibn Zubair qala lamma waqafa Zubairu, mun gan shi ko? Lamma waqafa Zubairu yawm al-jamal da'ani fa qumtu ila janbihi fa qala ya bunay innahu la yuqtalu al-yawma illa zalimun aw mazluma wa inni la'urani illa sa'uqtalu al-yawma mazluma. Wannan hadisi na Abdullahi ibn Zubair, dan shi Az-Zubair, Zubair ibn al-Awwam. Mun gane ko? Yace lamma waqafa Zubair yawm al-jamal, lokacin da rana Zubair ya tsaya a yawm al-jamal. Yawm al-jamal wata rana ce wadda aka yi yaƙi da raƙumi a cikinta. Wato hijira tana da shekara 36. Mun sani an kashe Usman Ibn Affan. Ali ibn Abi Talib ya hau mulki. Amma ba a ɗau fansa ba. To ɗaukar fansar shi ya kawo wannan jidali, kuma shine farkon jidalin da musulmi suka yi a junansu wa junansu. Shine farkon fitina tsakanin musulmi junansu wa junansu babba bayan kashe Usman da aka yi. Wata akwai wani ya sai ma Aisha raƙumi na mi'at dinar, dinari 100, haka ya sai mata wannan raƙumi, babban raƙumi ne, sai ta hau ta tafi da shi a wurin wannan yaƙi ɗin. Tana saman raƙumin sai aka haɗu da su da mayaƙan Ali ibn Abi Talib, shine halifa a lokacin. Rashin ɗaukar fansar na gaya muku shi ya kawo wannan jidali ɗin. Suka tashi da Talha da shi Zubair da Abdullahi ibn Zubair, suka tashi suka ce sai an ɗau fansa. Lalle ilalla sai an gano suwa suka kashe Usman Ibn Affan. Kuma sai an ɗau fansa an yi ramuwa a kansu. In ba haka ba kuma duk abin da za a yi a yi. Da kuma abin ya bari aka yi abin da za a yi a taƙaice, aka kashe Talha, aka kashe Abdullahi ibn Zubair. Aka kashe su a wannan yaƙi ɗin. To saboda haka shi an ce shi Abdullahi shi Zubair ibn al-Awwam, Ali ibn Abi Talib ya tunatar da shi cewa Annabi ya gaya maka sataktuluni mazluma, za ka kashe ni ta hanyar zalunci. Da Ali ya tunatar da shi kuma sai ya bari ya ja jiki sai ya koma. Amma cikin mayaƙan shi Ali ibn Abi Talib sai wani ya bi shi wanda ake kira Amr ibn Jarmus, kuma ya bi shi sai ya kashe shi haka ne. A haka ne. Yaƙi ne wanda yake mai tsawon bayani, amma dai a taƙaice abu ne ya auku a ƙasar Iraki aka yi shi, ba a Madina ba, ba a Makka ba. A wani gari da ake kira Basra, to a nan aka yi shi. Hijira tana da shekara 36, sauran bayani wani lokaci insha Allah. To shine mai risala yake cewa wal kaffu amma jam'a amma menene shajara bainahum. Wannan kawai dai akan baki daga abin da ya auku tsakaninsu. So shi ya ce ya bunai innahu la yuqtalu al-yawm. Ya kira ni hukunci ila janbihi, ya ce sai na tsaya a sashen sa kamar yanayin ɗa da mahaifi. Faqala ya bunai, ya ce ya ɗana, innahu la yuqtalu al-yawma illa zalimun aw mazluma.
Yace lalle yau ba za a kashe kowa ba, ko dai azzalimi ko wanda aka zalunta, su ne za a kashe. Kashe kashe ne za a yi, ko a kashe azzalimi ko a kashe wanda aka zalunta, su ne kashe-kashen da za a yi kenan yau. Wai ni la'urani illa sautar yawan mazluma. Ya ce ina ganin fa yau ban ganin face an kashe ni, an zalunce ni. Haka yake ganin za a kashe ni, kuma mazluman za a kashe ni. Eh, haka za a kashe ni. Wa inna min akbar hammi ladaini afatura yubki dainuna min mali shay'a, min malina shay'a. Sai ya ce haƙiƙa sa'uktar yawan mazluman wa inna min akbari hammi ladaini afatura yubki dainuna min malina shay'a. Yace lalle babban bakin ciki na, babban damuwata shine kana ganin an kashe ni, bashin da ake bi na dukiyata za ta biya shi, wani abu kuma ya rage. Kana ganin bashin da ake bi, ana bin shi bashi mai yawa yawan gaske, har za a biya bashi a samu wani abu. Faƙala ya bunai bi imalana faqbi daini. Sai ce ya ɗana, abinda nake ma wasiya, kuma wasiya yake masa, ya ce ya ɗana, ka sayar da dukiyata sannan ka biya bashi na. Wa ausa bis sulusi wa sulusihi li bani. Yace in ka biya bashi na, to sai yayi wasiya da cewa ka biya bashi, sannan sulusi yayi wasiya da shi da ɗai daga cikin dukiyar in an kasa uku. Wa sulusihi, da sulusin sulusi, libanihi, ya ce shi Abdullahi ya ba ‘ya'ya ne, shi kuma ya mai ‘ya'yan Abdullahi, ‘ya'yan ɗane jikoki ɗaya kenan, ya yi musu wasiya a ba su sulusin sulusi. Mun gane, mun gane. Sulus ɗin sun yi fassara, sun ce sulusul dukiya ko kuma sulusus sulus, duka sun fassara a haka ne. Yani Abdullahi ibn Zubair, yani ma'ana ‘ya'yan Abdullahi ibn Zubair a ba sulusus sulus. Ya ƙolo sulusus sulus, wato yana nufin sulusus sulus, sulusin sulusi shi za a ba su. Fa in fadala bi malina fadlun ba'da qada'i daini shay. Yace idan wani abu ya saura a cikin dukiyarmu bayan an biya min bashi, fa sulusuhu li waladik, to sulusin abin da ya rage to a ba 'ya'yanka, a ba 'ya'yanka, na yi wasiya a basu. Qala Hisham, Hisham ya ce, shi rawil hadis, Hisham bin Urwa kenan, Urwa ibn Zubair. Wa kana ba'du waladi Abdullah qad wasa ba'da bani Zubair. Yace haƙiƙa ƴaƴan sashen ƴaƴan Abdullah, shi Abdullah ibn Zubair, sun yi daidai da sashen ƴaƴan Zubair, wato uban kenan. Yawan ƴaƴan uba, yawan ƴaƴan ɗa. Saboda haka kamar yana cewa duk abin da aka ba ƴaƴana suka samu, to irinsa a ba ƴaƴanka. Amma wasiya ce wannan, sai ma a ba ƴaƴanka shiya. Wanda yake Hubayb wa Abbas, ƴaƴan akwai Hubayb da Abbas. Walahu yawma izin tis'atu bani. A ranar da ake magana, ranar da ake wannan magana din, shi a lokacin yana da ƴaƴa maza tara. Wa tis'atu banat, yana da ƴaƴa mata su ma tara, tara tara haka aka bashi. Maza tara, mata tara. Kala Abdullah, sai Abdullah ya ce, fajala yusini bidainihi. Kawai bayan yayi wannan magana sai ya shiga yana nanata mini a dai biya bashi, ya nemi wasiya da bashi, bashi a kula da bashi, a biya min bashi, a biya min bashi. Wasiya kawai da yake kenan. Wa yaqulu ya bunay in ajasta anhu fi shay'in fasta'in alayhi maulaya. Yace ya dana, idan ka kasa, bashi ya kasa, yayi wayar a biya, to ka neman min taimako ga Ubangiji na. A neman min taimako wajen Ubangiji ya biya mini bashi. Qala fa wallah ma daraitu ma arada hatta qultu ya aba man maula. Yace wallahi ban fahimci abin da yake nufi da maulaya ba, ban sa abin da yake nufi da haka ba, har sai da ya tambaye shi nace ya aba man maula, Yace ya mahaifina, wane ne mahaifi, wane ne maulaka, waye shi? Qala Allah, sai ya ce Allah, Allah shine maulaya. Ina nufin Allah, ka nemi min taimako wajen Allah a biya mana bashi. Qala fa wallah, sai ya ce na rantse da Allah, ma waqatu fi kurba min dainihi illa qultu ya maula Zubair aqdi anhu daina. Da duk ni shiga cikin bakin cikin biyan bashin nan nashi, sai na roki Allah na ce ya ubangijin Zubairu, ka biya mishi wannan bashin nashi. Mun gane? Fa ya qadi, kuma Allah ya kawo mafitar da za a biyan bashi ne. Fa qutila Zubair, ana haka kuma din aka shiga yaki sai aka kashe Az-Zubair radiyallahu anhu. Wato Zubairu aka kashe, ba Abdullahi Zubairu kuma yadda faɗa ba. Walam yada'u dinaran wala dirhaman, amma bai bar cash na kuɗi ba, ko dinari ko dirhami bai bari ba. Kama a ce bai bar naira ba, bai bar saifa ba, bai bar dala ko guda ba. Su ne kuɗin da muke mu'amala da su ba dai, to ko ɗaya bai bari. Illa aradain, sai dai wasu ƙasa-ƙasa ya bari, fulotai-fulotai ya bari, hegi-hegi ake cewa ko heguna-heguna su ya bari. Min halgaba, daga ciki akwai wani wuri da ake kira Gaba. Wa ihda asharata daran, kuma ya bar gida 11. Mun gane? Bil Madina, a Madina ma yana da gida 10. A Madina kawai yana da gida 10 tun wannan lokaci. Shi malamin ki da ya ce maka sahabbai talakawa ne, eh, ba su ci, ba su sha, ba su wane ne, sai sun yi rance, sai an ranta musu wane ne. Ka ji sahabi guda cikin sabon annabi, gida 10 a Madina, ba wai shi kenan ba. Eh, da waccan gaba bayan wannan gidan, gida 30 ya kawai, gida 10 ya bari a Madina. Kaga haka suka ɗaura abubuwan addini wai ta maskan hatta ta.